أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau mun sake zuwa muku ne da wani fa'ida wanda yake da muhimmancin gaske. Lallai yana da muhimmanci kowa ya kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshensa. Ga duk Idan kuna da tambaya, kuna iya rubuta mana tambaya a comment ɗin wannan bidiyo, ko kuma nambobinmu da muke sa, kuna iya neman mu ta WhatsApp, sai ku nemi ƙarin bayani. Da izinin Allah kuma za mu muku ƙarin bayani gwargwadon ikonmu. A wayannan ayoyi ta salam na cikin Alƙur'ani wanda muka ce ana amfani da su domin neman kariya ko kuma neman lafiya daga sharrin mahasada ko kuma makircin mahasada da suka riga suka kulla, ko a'a maita ne, wala lalura ne ake fama da ita ake ganin maita ce, ko a'a kana ganin ana bibiyan ka ne a ɓangaren wurin aikinka ko kasuwancinka, to ka yi amfani da wayannan ayoyi ta salamun da suke cikin Alkur'ani. Gashi za mu kawo su kamar haka, kuma da yadda Allah za mu sa muku a screen ɗin wannan bidiyo saboda ku kwashi. Yanda ake amfani da wayannan ayoyi ɗin su ne wayannan ayoyin gaba ɗaya da za mu kawo, za a karanta su ƙafa 10 ne a cikin ruwa. Ma'ana ana karanta ana tofa su a cikin ruwa. Bayan an karanta ƙafa 10 a cikin ruwa, sai a sha wannan ruwa ɗin. Za a maimaita wannan ana yi kullum har tsawon kwana 10. Da izinin Allah za a samu waraka kuma za a samu kariya. Ga ayoyin kamar haka. Na farko za ka tofa wassalamun alal mursalin, sai salamun ala Musa wa Harun, sai salamun ala Ibrahim, sai salamun hiya hatta matala'ul fajr, sai salamun alaikum tubtum fadkhuluha khalidun, sai salamun qaulan min rabbir rahim, sai salamun ala ali Yasin, sai salamun ala Nuhun fil alamin, sai da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra faqalu salaman, faqalu salaman salama. Wayannan ayoyi su za a karanta a tofa kafa 10 a cikin ruwa. Bayan an tofa su kafa 10 a cikin ruwa, sai a sha. Haka za a yi tsawo, za a yi ta maimaita a tsawon kwana 10. Da izinin Allah subhanahu wataala za a samu waraka daga sharrin maita da sharrin hasada ko kuma ciwo da ake fama da shi da aka rasa gane kansa, ko kuma yaro da yake kuka, ko wanda yake ganin ana bibiyansa, ana masa makirci, ko jinnu suna cutar da shi. Da izinin Allah aka maimaita wannan aiki na kwana 10, za a samu waraka daga wannan lalura. A nan za mu takaita wannan ƙaramin bidiyon. Muna fata kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. A nan muke cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.